بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Talata, 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, a cikin unguwar Gidan Dilo a cikin jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai daraja mai albarka a wannan shekarar, inda muke bayanin abin da ke cikin littafin Allah, wato Alƙur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba mu gushe ba a cikin Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'il mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wadda wannan surar sura ce mai daraja mai albarka, sura ce da take da ɗimbin fa'idoji da albarkoki da alkhairai masu ɗimbin yawa. Surar da a ce duk wani musulmi zai tsaya ya yi duba a cikinta, ya fahimci ma'anar ayoyinta, sa'an nan ya yi amfani da su a cikin lamarin shi na yau da kullum, da tabbas ya faɗi ya ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sujuda. Saboda babu ko shakka wannan surar ta tara alkhairai masu ɗimbin yawa. Ya Allah, ka ba mu ikon cin moriyar alkhairan da ke cikin wannan surar. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da sharha ma wannan surar bi idnillahi ta'ala. Muna masu neman albarka da neman taimako a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda mun yi bayani game da aya ta farko gwargwadon iko. Haka ma mun yi bayani game da aya ta biyu, ita ma gwargwadon iko. Mun yi bayani game da aya ta uku, ita ma a haka, wanda har muka zo zuwa ga aya ta huɗu. Bayan mun yi bayani game da alhamdulillahi rabbil alamin.
Muka yi ga Ar-Rahmanur Rahim, wanda ke siffanta shi Ubangiji wanda yabo da godiya suka cancanta a gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama ne ga dukkanin bayin shi a nan gidan duniya, wanda yake da keɓantaccen jinƙai ga bayin shi muminai a ranar alkiyama. Sa'annan Allah shine mamallakin ranar sakamako, ranar da ake saka ma bayi da dukkanin ayyukan da suka aikata. Idan alkhairi ka aikata, za ka tarar da alkhairi, ya Allah ka sa maka alkhairi. Haka ma idan sharri mutum ya aikata, zai ga sharrin a gobe kiyama, Allah ka kare mu. Maliki yawmiddin. Sannan muka shiga bayani game da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ya zanto kai bawan Allah shine takenka a nan gidan duniya. Allah kaɗai nake bauta kuma gare shi kaɗai nake neman taimako, saboda shine mahaliccina, shine ya bani aron wannan rayuwar ta duniya, shine yake azurta ni, shi yake ciyar da ni, shi yake rayar da ni. Idan ma rashin lafiya na yi, shine wanda yake warkar da ni. Wanda mun ji irin waɗannan a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Khalilur Rahman Annabi Ibrahim ya kasance yana mai bayyana wa mutane ne ga Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala kaɗai yake neman taimako, saboda shi ne wanda yake ciyar da ni a lokacin da na ji yunwa, shi ne wanda yake bani lafiya a lokacin da na yi rashin lafiya, shi ne nake fatar da ya taimake ni ya agaza mini a ranar da ake saka ma bayi da ayyukansu a gobe kiyama. Kuma yake roƙon Allah kada Allah ya wulaƙanta shi a ranar da ake tayar da bayi. Wannan shine bayanin Allah a cikin suratul Shu'ara, ko a inda Allah yake ta ambato ɗannan game da lamarin Annabi Ibrahim. Kuma haka ake so duk wani bawan Allah ya rayu a nan gidan duniya don rabauta gobe kiyama. ‘Yan uwa musulmi, har wa yau wajiya game da wannan ayar da muka ɗan ɗauki kwanaki 3 muna bayani kanta. Wannan aya ce wallahi mai daraja mai albarka da al'ummar wannan zamanin suna buƙatar ta. Waɗanda ke rayuwa a wannan duniyar suna buƙatar su tabbatar da abin da ke cikin wannan ayar ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wanda a Sheikh Abdulrahman Ibn Nasiruddin As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Taisirul Karimir Rahman fi tafsir Kalamil Mannan a shafi na 33, yake cewa ai na khussuka wahdaka bil ibadati wal isti'ana, kai kaɗai muke keɓancewa baka da abokin tarayya da ibada, haka ma da neman taimako. Li'anna taqdim al-ma'mul yufid al-hasr wa huwa ithbat al-hukm lil madhkur, domin gabatar da wanda ya kasance ana nema a wurin shi da ya taimaka kuma ake keɓance shi kaɗai da ibada, wannan yana fa'idantar da keɓance wannan ababen kaɗai ga Allah. Ibada ga Allah kaɗai ake keɓance ta, kamar yadda shi ma neman taimako wurin Allah kaɗai ake keɓance shi. Wa nafyuhu amma adahu, haka ma da kore ibada daga dukkanin wanda ba Allah ba, da kore taimako daga dukkanin wani wanda ba Allah ba. Kamar shi bawa yana cewa ne na'buduka wala na'budu ghairak, muna bauta maka ne kai kaɗai Allah, kuma ba mu bauta ma waninka. Wa nasta'inu bika wala nasta'inu bi ghairik, kuma muna neman taimakonka ne kaɗai, ba ma neman taimakon waninka. Wa taqdimul ibada ala al-isti'ana min babi taqdimil 'ammi ala al-khas. Sa'annan gabatar da ibada akan neman taimakon Allah, wannan yana daga cikin babin da malamai na usulul fiqh da balaga suke kiran shi taqdimul am ala al-khas, a gabatar da abun da ya kasance gamamme ne akan wanda ya kasance keɓantacce ne. Mana an gabatar da bautar Allah, sa'annan aka biyo da neman taimakon Allah, duk da cewa shi ma neman taimakon Allah wani nau'i ne daga cikin nau'uka na bautar Allah. Wa ihtimaman bi taqdimi haqqihi ta'ala ala haqqi 'abdihi, Haka ma da himmantuwa da gabatar da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga haƙƙin bawan shi. Wanda malaman sunna sun yi bayanin abin da ake kira da ibada wanda ya kamata mu sani. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin littafansa masu ɗimbin yawa, kamar dai Majmu'ul Fatawa. Haka ma ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ambaci ma'anar ibada a cikin littafan shi masu yawa. Ba su kaɗai ba, malaman suna da dama sun ambaci wannan. Suka ce al'ibadatu ismun jami'in li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al'a'mal wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Ibada suna ne da ya tattaro, ya kumsu, ya game dukkanin wani aiki da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma Allah yake yarda da shi. Zantutuka ne, magunguna ne da zaka faɗi magana, duk maganar da zaka faɗi wadda Allah yake so, babu ko shakka wannan ibada ce. Kamar misali karatun Alƙur'ani, babu wanda yake shakka akan cewa karatun Alƙur'ani ibada ce. Shi yasa malamai suke ambatawa a wurin karatun Alƙur'ani cewa ana karatun shi ne ta'abbudan lillahi ta'ala, ana masu neman bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wurin karatun Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani maganar Allah ce, Alƙur'ani zancen Allah ne a wurin dukkanin muminai gabaki ɗaya. So don haka a duk lokacin da ka buɗe Alƙur'ani kana karanta Suratul Fatiha, Suratul Baqara ko Ikhlas ko wace sura daga cikin surorin Alƙur'ani, a wannan halin ka halasto a cikin zuciyarka da ibada kake ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ba za ka karanta harafi ɗaya ba sai face ka samu lada a cikin Alƙur'anin. Ba za ka ƙara na biyu ba sai face ka samu lada a lokacin da kake karanta shi. Wanda wannan babu ko shakka akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man qara'a harfan min kitabillahi ta'ala, duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah Maɗaukaki, falahu bihi hasana, to yana da kyakkyawan aiki ɗaya, ladar kyakkyawan aiki ɗaya akan kowane harafi da ya karanta, in ji manzon Allah. Ya ce wal hasanatu bi ashri amthaliha, shi ko duk wani aiki na ƙwarai ana baka lada irin shi so 10 ne, in ji Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk kayan aiki na alkhairi ninninka maka ake har so 10, in ji manzon Allah. Sai ce la aqulu alif lam mim harfun, ni fa ba ina cewa waɗannan huruful muqatta'a ba su ne harafi, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Idan ka karanta alif lam mim, kowane harafi daga cikin haruffan nan guda uku na wannan ayar, babu ko shakka ana baka lada 10 ne, ana baka lada kyawawan ayyuka guda 10 ne, in ji manzon Allah. Shi yasa ake so mu yawaita karatun Alƙur'ani musamman a cikin Ramadan, saboda a cikin wannan watan ne Allah ya saukar da Alƙur'ani, wanda Allah ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara, shahru Ramadan alladhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin wannan ayar cewa watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi, ya kasance shiriya da hujja da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin hanyar gidan aljanna da hanya ta huta, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ake so mu yawaita karatun Alƙur'ani. Kaga babu wanda yake shakka karatun Alƙur'ani Wannan aiki ne da ya kasance bakinka yana yi, kuma idan ka yi don fatan samun lada a wurin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. Shi yasa wanda ya khatima alqur'ani min ghilafin ila ghilaf, min awwali sura ila akhir sura, duka Allah kaɗai ya san adadin ladar da yake samu. Ta fuskar da za a ce a kwatanta a lissafa, aƙalla mutum na tashi da miliyoyin lada, miliyoyin kyawawan ayyuka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa mu yawaita karatun Alƙur'ani ibtigha'a mardatillahi ta'ala, dan dai fatan samun yardar Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka kuma tunda ya zanto ibada ne, idan ko ka karanta da niyyar samun yabo a wurin wasu, ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, ka yi shirka da Allah, ka yi laifi wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ma hukunci akan wannan a gobe kiyama. Shi yasa ba a son wannan. Ana son duk wata ibada da bawa zai yi ya zamto dan Allah ne maɗaukakin sarki kaɗai zai yi ta. Babu wanda yake shakkar lamarin da'awa, karantarsuwa, wa'azi, nasiha, shi ma wannan yana daga cikin ayyukan alkhairi waɗanda Allah yake so, kamar yadda Allah yake ambata mana a cikin Alƙur'ani a suratul Ra'd, yake cewa wa man ahsanu qawla.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa shin waye ya fi kyawun magana, waye ya fi kyawun zance a duk duniya fiye da wanda ya kasance ya yi kira zuwa ga tafarkin Allah, ya yi kira zuwa ga tafarki na sunnar Manzon Allah, ya yi kira zuwa ga hanyar samun gidan aljanna? Wannan wane ne ya fi shi kyautata magana, in ji Allah Maɗaukakin sarki? Kuma ya ce ni ina daga cikin musulmai. So akwai ayyuka na alkhairi da dama waɗanda ya zanto ibada ne. Almuhim ka auna, duk lokacin da aiki ya zamto Allah yana son shi, sa'annan wannan aikin yana yardar da Allah, to wannan ibada ce, a ɓoye ne ko a bayyane, duka wannan. Wanda ita kuma al-isti'ana huwa hiya al-i'timad ala Allah ta'ala fi jalb al-manafi' wa daf'i al-madar ma'a thiqati bihi fi tahsil dhalik. Abinda ake kira da neman taimakon Allah shine dogaro ga Allah Maɗaukaki a wurin jawo wani amfani daga cikin amfanin duniya ko lahira, haka ma da tunkuɗe wata cutarwa daga cikin cututtuka na duniya ko na lahira, ma'a thiqati bihi, tare da kana da yaƙini cewa Allah Maɗaukakin sarki na da ikon baka wannan amfanin, Allah Maɗaukakin sarki na da ikon tunkuɗe maka wannan cutar a wurin samun wannan abin cikin rayuwa. Shi yasa yake cewa wal qiyamu bi ibadati llahi wal isti'anatu bihi huwa al wasilatu lis sa'adati al abadiyya. Tsayuwa da bautar Allah, tsayuwa da neman taimakon Allah cincirun cikin rayuwa shine hanyar samun nasara ta har abada a cikin duniya. Wan najatu min jami'i shurur, kuma ita ce hanya ta kuɓuta, ta tsira daga dukkanin sharruka. Fala sabila ila najati illa bil qiyam bihima. Babu wata hanya ta samun nasara, babu wata hanya ta samun zaman lafiya, babu wata hanya ta samun kwanciyar hankali idan dai aka rabu da bautar Allah da neman taimakon Allah. Wa inna ma takunu al-ibada ibadatan idza kanat ma'khudha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maqsudan biha wajh Allah. Ibada ba ta kasancewa ibada, ‘yan uwa musulmi mu mai da hankali, ba za a kira ibada matsayin ibada ba sai fa ta kasance an cira tota ne daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin riko da sunnar Manzon Allah dole ne akan dukkanin wani musulmi. Sannan ya zamto kuma sharaɗi na biyu, manufar da yasa ake ibadar don samun fuskar Allah, don samun kusancin Allah, don samun gidan aljanna. Ka lura a cikin wannan, Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani game da halin masu imani, masu tsoron Allah, waɗanda ke aiki don ikhlasi, waɗanda ke aiki don samun gidan aljanna. Allah ya bayyana mana a cikin suratul Insani ga waɗanda ya zamto suna ciyarwa, suna taimakon bayin Allah, suna agaza musu don neman fuskar Allah kawai, don neman taimakon Allah kawai, don neman gidan aljanna.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna ma nut'imukum.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Na'am.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Na'am.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa halin bayin Allah na ƙware shine a duk lokacin da suka ciyar da wani, a duk lokacin da suka ma wani hanya ya samu wani alkhairi na duniya, a duk lokacin da suka agaza ma wani, a duk lokacin da suka taimaka mashi da kuɗi ne ko abinci ko sutura ko gida, wannan fa to suna taimaka mashi ne don Allah kawai, suna ciyar da su ne kawai don Allah, suna agaza musu ne kawai don Allah. Duk hanyar da suke musu wallahi don Allah suke yi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu ba na nufin ku saka muna, ba ma nufin ku gode muna. Godiya wurin Allah kaɗai muke buƙata. Shi yasa halin sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai shine a duk lokacin da suka ɗauki sadaka suka ba wani, suka taimaka ma wani, wallahi ba za su jira ya ce ya gode ba, sai face su godiyarsu ta riga ya godiya ta. Suna bashi za su ce wani mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai su juya su tafiyarsu. Idan ma sun basuwa ba sa bari a gani, ɓoye suke yi, saboda sun san kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna sadaqata sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sadaka ta ɓoye da kake yi babu wanda ya sani, wanda ka ba ɗin bai san ka ba, tana kashe fushin Ubangiji, in ji Annabi Muhammad. Sannan wanda ya kasance yana sadaka dan Allah ɓoye ba wanda ya sani, yana cikin inuwar al'arshin Allah a lokacin da babu wata inuwa sai inuwarsa. Yana zama a cikin ƙarƙashin inuwar sadakarsa, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah, ka azurta mu yin aiki dan ka. Aiki bai kasancewa karɓaɓɓe a wurin Allah, ibada ba ta zantowa ibada sai ta cika sharuɗɗa guda biyu. Ya zamto sharaɗi na farko, wannan ibadar tabbas an cirato ta daga wurin Annabi Muhammad, ma'ana akwai umarnin manzon Allah ciki, ko ya aikata ko ya tabbatar an aikata a gaba gare shi. Sharaɗi na biyu, ya zamto dan Allah kawai kai, a samu ikhlasi a cikin wannan, wanda shi fi komi wahalar samu. Allah ka shiryar da mu. Fa bi hadain al-amrayn takuna ibada. Idan an cika waɗannan lamuran guda biyu, ibada ke kasancewa ibada. Wa dhikr al-isti'ana ba'da al-ibada ma'a dukhuliha fiha. Haka ma wa dhakara al-isti'ana, ya ambaci al-isti'ana, taimakon Allah, neman taimakon Allah, cewa wa iyyaka nasta'in, bayan an ambaci ibada iyyaka na'budu, tare da cewa neman taimako mai shiga ne a cikin ibada. Neman taimako ita ma ibada ce. Lihtiyajil abd fi jami'i ibadatihi ila al-isti'anati billahi ta'ala, saboda buƙatuwar bawa zuwa ga taimakon Allah a cikin dukkanin ibadodin shi. Wallahi baka iya bauta ma Allah in dai Allah bai taimake ka ba. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce a wurin al-Imam al-Bukhari da Muslim. Annabi Muhammad ya kirayi Mu'adh dan Jabal, ya ce ya Mu'adh ibn Jabal, inni la uhibbuka fillah. Ya kai Mu'adh dan Jabal, wallahi ni ina son ka dan Allah. Ya ce fala ta da anna, kaka yadda ka bari an taƙula dubura kullu salatin, da ka faɗi wannan addu'ar, da ka faɗi wannan addu'ar a ƙarshen tahiyyar kowace sallah gabanin kai sallama. Ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni bisa ga bautarka. Ya Allah, ka taimake ni bisa ga gode maka. Ya Allah, ka taimake ni bisa ga kyautata ibada gare ka. Waɗannan duk lokacin da Allah bai masu ba, wallahi ba za ka iya ba. Dole sai ka nemi taimakon Allah. Babu wanda yake yin rayuwa a cikin gidan duniya ya kasance baya buƙatar taimakon Allah a cikin rayuwa ta.
Dukkaninmu muna buƙatar taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin dukkanin lamuranmu na ibada, ballantana lamuranmu na yau da kullum a cikin gidan duniya. In ya zanto ibada wannan da ya kasance ita ce ka zo a gidan duniya, ba za ka taɓa kaɗaituwa ba, ba za ka taɓa yiwuhantuwa ba daga neman taimakon Allah, to ina ga neman abinci, ina ga neman lafiya, ina ga neman wani jin daɗi daga cikin jin daɗin duniya? Min babu aula ya fi buƙatar wannan. ‘Yan uwa musulmi, mu nemi taimakon Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin dukkanin lamuranmu. Malam ya ce fa innahu in lam yu'inhu Allah, domin shi idan har Allah bai taimake shi ba, lam yahsul lahu ma yuriduhu min fi'lil awamir wa ijtinabin nawahi. To wallahi abin da yake nema innan na cikin lamurra na tsayuwa da aikata umarce-umarcen Allah da nisanta abubuwan da Allah ya hana, babu yadda za a yi ka nisance shi sai Allah ya taimake ka. Ya Allah ka taimake mu. Dan uwa musulmi, mu riƙe neman taimakon Allah da bautar Allah wahdahu la sharika lahu, tanan muke samun zaman lafiya a cikin rayuwa. Ya Allah ka shigar da mu, ka taimake mu. Kai tsaye insha Allahu ta'ala a yau za mu shiga bayani a cikin aya ta 6, wadda wannan ayar aya ce mai daraja mai albarka, tana daga cikin ayoyi waɗanda ke da alkhairai masu ɗimbin yawa, tana daga cikin ayoyi da ya kamata duk wani musulmi ya mai da hankali a kanta, saboda ita ce sababin samun tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Bayan Allah ya ambata mana cewa duk bayi su sanya a cikin zukatansu cewa Allah kaɗai suke neman taimako kuma Allah kaɗai suke bauta mashi, ba su bauta ma kowa sai Allah, ba su neman taimakon kowa sai Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana musu hanyar da za su bi su samu bauta wa Allah, su samu taimakon Allah a cikin dukkanin lamuransu. Wannan hanyar ita ce hanya ta ihdinas siratal mustaqim, wadda Allah ya ambata. Ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, wanda Nasiruddin As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Taysirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan a shafi na 34, ya ce ai dullana wa arshidna wa waffiqna ila siratal mustaqim. Ai ma'ana muna roƙon Allah, ko Allah ya ce ku roƙi Allah da ya nunar da ku, ya shiryar da ku, ya datar da ku zuwa ga tafarki madaidaici. To wanne ne tafarkin madaidaici? Wanne ne godabe madaidaici? Wanne ne godabin tsira da ya kamata ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki? Ba ka iya wadatuwa game da roƙon Allah a kan shi a cikin rayuwarka. Wanne tafarki ne wannan? Sai malam ya ce wa huwa tariqul wadih al-musil ila Allah wa ila jannatihi. Ita ce hanya wadda an madaidaiciya, wadda a ɓaro-ɓaro, wadda an bayyana fili da fili, wadda ke sadar da mutum zuwa ga Allah da aljannar Allah. Wace irin hanya ce har wa yau? Wa huwa ma'rifatul haqqi wal amal bihi, shine sanin gaskiya da kuma aiki da gaskiya. Muna buƙatar mu san gaskiya, sa'an nan muna buƙatar mu yi aiki da gaskiya. Duba da yadda duniya yau ta cika da ɓanna kala-kala, da ƙarya kala-kala, da yaudara kala-kala ta fuskar addini da ta fuskar rayuwa. Shi yasa mumini na buƙatar tsayuwa akan gaskiya, mumini na buƙatar sanin hanyar gaskiya ya zauna akan ta ɗoɗar. Malamai sun yawa a cikin duniya, addinai sun yawa a cikin duniya, tunanuka sun yawa a cikin duniya, amma duk da yawan waɗannan tunanukan da shirmen da ƙarerakin, labudda a samu gaskiya, labudda sai an samu hanyar gaskiya. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana irin wannan hanyar gaskiyar a cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin hanyar shine kitabullahi subhanahu wa ta'ala, inda Allah ya ce wa qul ja'al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce ya kai Muhammad, gaskiya ta zo, waza haƙal batil, sa'annan ɓata, sa'annan ɓanna, sa'annan ƙarya, sa'annan fasadi a doron ƙasa ya dusa shi gaba ɗaya.
Wace irin gaskiya ce ta zo? Ita ce gaskiya daga wurin Allah, kalamullahi ta'ala, alƙur'ani, wanda duk wanda ya karkace ma wannan hanyar, tufa babu ko shakka ya kama hanyar wuta ce, ya kama hanyar ɓata ce a cikin rayuwarsa. Don haka fahdina ila sirata, ya Allah ka shigar da mu zuwa ga wannan hanyar ta gaskiya. Malam ya ce wahdina fi sirat, kuma Allah ka shigar da mu a cikin wannan hanyar. Fal hidayatu ila sirat luzumi dinil islam wa tarku ma siwahu min al adyan. Ka roki Allah madaukakin sarki da ya shiryar da kai zuwa ga hanya, shine ka lazimci addinin musulunci, wanda Allah ya ce Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi wani addini ba a bayan shi a gobe kiyama. Duk wanda ya zo da wani addini wanda ba musulunci ba, falam yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ambata cewa duk wanda ya bi wata hanya, ya nemi wata hanya wadda ba musulunci ba, to wallahi ba za a karɓe ta daga wurin shi ba, to wallahi ba za a amsan mai ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi a lahira yana daga cikin masu hasara. Domin irin su ne su Allah ya ambata muna a cikin Suratul Kahfi cewa su suna tamanin suna aikata ayyukan alkhairi. Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gaya musu, shin ko kuna so in ba ku labari ga waɗanda suka fi hasara ayyukansu, ga waɗanda suka fi aikin banza a gidan duniya? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda tafiyarsu, tsarin bin rayuwarsu ya ɓatar da su a nan gidan duniya. Hanyar da suka kama ba fa ita ce hanyar da Allah ya umarce su ba, cewa ihdinas siratal mustaqim. Sun dai bi wata hanya ce ta wata wato ishba' ghara'idul jinsiyya, ta hanyar biya ma kai sha'awa, ta hanyar biya ma kai jin daɗi, ta hanyar aikata dukkanin abin da rayuwa take buƙata, ko da ko wannan abin yana fusatar da Allah. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Su alhali suna tamani a nan gidan duniya sun fi kowa kyawun aiki gabaki ɗaya, su ne 'yan gaba dai gaba dai a wurin Allah, su ne safful awwal a wurin shiga gidan aljanna, kuma alhali Allah bai karɓi aikin ba. Me yasa? Ba su kan tafarki na as-sirat al-mustaqim, tafarki madaidaici. Don haka muna buƙatar wannan, mu bar duk wani addini wanda ba musulunci ba. Addinai ana bijirowa da su a cikin addinin musulunci a yau da dama, wanda cikin musuluncin ma ga sunan addinai sun abun nan sun rarrabu kashi-kashi, ƙungiyoyi ga sunan an bullo da su waɗanda babu su a lokacin Annabi Muhammad. An bullo da ƙungiyoyi kala-kala da nufin taimakon addinin Allah. Wato ‘yan uwa musulmi, ƙirƙiro da wata ƙungiya a cikin addinin Allah wannan ba laifi ba ne, ana duba da abun da ke cikin wannan ƙungiyar ne. Matsawar ya zamto ƙungiyar ta dace, tana kan tsarin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad bisa ga bayanin magabatan musulunci ga baki ɗaya, wannan ƙungiyar babu ko shakka babu laifi akan zama a cikinta. Amma da mu ƙungiya ta sha bamban akan tsarin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad akan fahimtar magabata, to fa wannan ƙungiyar ta shedanci. Daman Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa daman abun sani kawai shi Iblisu shaitan la'anatullahi alaihi yana kiran runduna ta ne don su kasance daga cikin 'yan sa'ir. Su waye 'yan sa'ir? Su ne waɗanda suka saba wa tafarkin musulunci.
Suka ɓullo da wasu addinai can daban waɗanda ya kasance kharija ne an hadhihi milla as-samha, sun fita daga wannan tafarkin madaidaici. Wal hidayatu fi sirat, haka ma ka nemi roƙon Allah, ka roƙi Allah da ya shirya da kai a cikin tafarkin. Bayan ka roƙi Allah da ya shirya da kai zuwa ga tafarkin, to kuma yanzu kana buƙatar ka roƙi Allah da ya shiryar da kai a cikin tafarkin. Tashmulul hidayata li jami'i tafasil ad-diniyya ilman wa amala, yana ƙunshi da dukkanin shiryarsuwa zuwa ga dukkanin hanyoyi na addini ta fuskar ilimi da kuma aiki. Ashe kana buƙatar ilimi cikin rayuwarka. Wallahi azim, ba a bautar Allah da hankali, ana bautar Allah ne daga abin da aka cirato a cikin Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Daw'il Musallin, ya ce: wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi al manquli. Shi Allah ba a bautar shi ta yadda hankali ya gani, ta yadda na ji mutane suna yi, ta yadda na ga mutane suna aikatawa. A'a, ana samun kusancin Allah ne da shari'a ce wadda aka cirato daga Alƙur'ani ko hadisan Annabi Muhammad ingantattu, magabatan musulunci suka fassara su. Ashe la budda min al-ilmi wal amali ya ibadallah. Dole sai mun nemi ilimi, haka ma dole sai mun yi aiki da ilimin a cikin rayuwarmu. Wanda Allah ya faɗi muna wannan a cikin Alƙur'ani a suratu Muhammad, a inda Allah yake ambata mana cewa ilimi ake fara nema gabanin ai aiki. Fa'alam annahu la ilaha illa.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa ka sani ya kai Muhammadu, al'ummar ka su ma su sani ga baki ɗaya ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, sa'an nan ka nemi gafara ga zunubanka. Malaman tafsiri da malaman sharha ga hadisin Annabi Muhammad suka ce fabada'a bil ilmi qabla al amal, sai Allah ya fara da ilimi gabanin aiki. Babu yadda za a yi ka bauta ma Allah idan har baka san Allah ba. Shi yasa ya zanto Allah ya bambanta tsakanin masu ilimi da waɗanda ya kasance ba su da ilimi, kamar yadda ka san dare da rana ba su daidaita, kamar yadda ka san haske da duhu ba su daidaita, haka ne ya zamto mai ilimi da wanda baya da shi wallahi ba su daidaita ta fuskar mu'amala ko magana. Mai ilimi ya buɗe baki yana yi, ka san tabbas idan jahili wanda ba shi bai buɗe baki yana irin wannan maganar, ba za a iya sayanta ba ko da da sisin kwabo, saboda maganar jahili tana ƙuntata zukatan mutane. Maganar wanda baya da ilimi tana sa duniya ta rikice ga baki ɗayanta. Maganar wanda baya da ilimi tana sa aure ya mutu ga baki ɗaya. Maganar wanda baya da ilimi tana sa kawunan al'umma su rabu ga baki ɗaya. Amma shi mai ilimi fa, magana ce tana zamtowa aba ce wadda ke saukar da nutsuwa a cikin al'umma, aba ce wadda ke haɗa kawunan al'umma, aba ce wadda ke sa al'umma ta samu nasara a cikin dukkanin lamuranta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita, ya bambanta, ya ɗaukaka masu ilimi akan waɗanda ba su da ilimi. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Na'am.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa ku masu mumine waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku san da cewa bayan Allah ya umarce su da cewa su buɗa wa mutane a wurin zama idan an nemi haka, sai Allah ya ce ku san da cewa Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikin gidan duniya da kuma gidan aljanna. Haka ma waɗanda aka ba ilimi su ne masu daraja, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan kana neman ma'abuta daraja a doron ƙasa, ka je zuwa ga masu ilimi.
Shin ko kana cikin su ko baka a cikin su? Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin al-Imam Ibn Majah da al-Imam Nasa'i, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, to Allah zai fahimtar da shi addini. Zai zamto ka san ababen da ya zamto wajibi akan ka san su a cikin addinin Allah. Kana buƙatar kai sallah, don haka dole sai ka koyi sallar. Shi yasa ya zamto idan kana yin taraddin yadda ranka yake buƙata, idan kina yin taraddin ke buƙata ba yadda Allah ya tsara ba ko annabin shi, babu sallar mutum a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To me tamanin ka game da lamarin tauhidi wanda shine addini? Me tamanin ka game da lamarin aqida wanda shine addini? Ashe ƴan uwa musulmi, muna buƙatar mu nemi ilimi a cikin rayuwa don mu bauta wa Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. Sa'annan kuma mu yi aiki da ilimin. Fa hadha du'a min ajma'il ad'iyati wa anfa'iha lil 'abdi. Wannan addu'a ce mai daraja muke roƙon Allah dare da rana. Tana daga cikin mafi tattarowa addu'a, kunshewar addu'a da alkhairan duniya da kuma lahira. Tana daga cikin mafi amfanin addu'a da ya kamata bawa ya halasto da zuciya ta a lokacin da yake yin ta a cikin sallah. ولهذا وجب على الإنسان أن يدعو الله به في كل ركعة من صلاته لضرورته إلى ذلك. Shi yasa ya zamto wajibi akan kowane bawa da ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wannan addu'a a cikin kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallah tai, saboda buƙatuwar bawa zuwa ga wannan addu'a. Wa hadha as-siratul mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Ka roƙi Allah dare da rana, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, ya Allah ka shigar da mu gode mai madaidaici, ya Allah ka shigar da mu hanyar samun gidan aljanna, ya Allah ka taimake mu dan samun gidan aljanna. Dare da rana bawa baya gajiya game da roƙon Allah Maɗaukakin sarki shiriya bisa ga wannan tafarkin madaidaici a cikin rayuwa ta, saboda babu ko shakka babu yadda za a yi rayu a cikin duniya ba tare da taimakon Allah ba, ba tare da zama akan wannan tafarkin madaidaici ba. Shi yasa aka samu ɗaya daga cikin malaman tauhidi, malaman sunna, a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, yake ambatawa a cikin kitabut tafsir, wanda yana da kitabut tafsir da ya rubuta da kanshi, wanda bai kammala shi ba ne baki ɗaya, amma ya ambaci wasu surori a ciki. Yake cewa as-siratul mustaqim was-sirat at-tariq al-wadih wal mustaqim alladhi la iwaja fihi. Hanya ita ce hanya wadda abbayyananniya, madaidaiciya, wadda babu karkata a cikinta, wadda babu lankwashewa a cikinta. Wal muradu bidhalika ad-din, ana nufin addini, cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ma'ana kana roƙon Allah ne, ya Allah ka shiryar da mu tafarki na addini, allazi anzalahu Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan addinin shine addinin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Wa huwa siratul ladina an'amta alaihim wa hum rusulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi. Wannan hanyar ita ce dukkanin mutum musulmi yake nema a cikin rayuwa ta yadda wa anta da'iman fi kulli raka'atin tas'alullaha an yahdiyaka ila tariqihim. Kana roƙon Allah dare da rana a cikin sallarka, Allah ya shiryar da kai bisa ga tafarkin su. Wa alayka min al-fara'id an tusaddiqa Allah annahu huwal mustaqim. Kuma ya zamto wajibinka ne da ka ƙudurta, ka gasganta a cikin zuciya Allah shine wanda yake da addini madaidaici, wanda Allah ya ambata mana a cikin Alkur'ani har wa yau, a inda Allah yake ambata mana cikin lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
دين القيمة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa su bayi, mu bayi, ba a umarce mu ba sai dan mu bauta ma Allah shi kadai. Muna masu karkace ma duk wasu addinai waɗanda ba musulunci ba. Muna masu karkace ma duk wata ƙungiya wadda ba ta musulunci ba. Muna masu karkace ma duk wasu al'umma waɗanda ba musulmai ba. Hunafa'a lillahi. Muna masu ƙasƙantar da kai ga Allah. Mun miƙa wuya zuwa ga Allah. Mun riƙe addinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce don a tsaye da sallah, a baya da zakka, wannan shine addini tsayayye, shine addini madaidaici, wannan shine as-siratul mustaqim. Dan haka wa kullama khalafahu min tariqin aw ilmin aw ibada, duk abin da ya saba ma addini na wata hanya ce ko ilimi ne ko ibada ce, falaysa bi mustaqim, to wannan fa ba hanya ce madaidaiciya ba. Wallahi ko ilimi ne ka sani wanda yake cin karo da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, to fa wannan ba hanya madaidaiciya ba ce. Idan ibada ce kake yi wadda Allah bai yi umarni ba ko manzon Allah, to fa wannan ita ma ba hanya madaidaiciya ba ce. Wacce ce hanya madaidaiciya? Ya zamto komai naka na ibada sai abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Saboda shine umarnin Allah a cikin Alƙur'ani a suratul Hashr: wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu umarni a cikin Alƙur'ani, duk wani abu da za mu aikatawa, duk wani abun da muka ji ya zo daga wurin Annabi Muhammad, mu riƙe shi a cikin zuciya, mu yi aiki da shi, kuma dukkanin abin da muka ji Annabi Muhammad ya hana mu game da aikata shi, to mu nisance shi. Allah ya ce mu ji tsoron Allah, saboda Allah fa babu ko shakka yana da tsananin azaba a gobe kiyama. Allah ka kare mu daga azabarka. Bal mu'wij, wannan hanya ce wadda ba madaidaiciya ba in dai ta ci karo daga Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Wa kullama khalafahu, duk abin da ya saba ma Qur'ani ko sunnar Manzon Allah ko musulunci, wannan shirme ne a cikin rayuwa. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce wa hadhihi awwalul wajibati min hadhihi al-aya. Wannan shine farkon wajibai da Allah ya ambata muna a cikin wannan ayar. Addu'a mafi daraja wadda ke cike da umarni, kuma dole ne mu yi wannan riko da wannan umarnin. Allah ya ce mu roƙe shi da ya shigar da mu tafarki madaidaici. Wa huwa i'tiqadu dhalika bil qalb, shine ka kudurta wannan a cikin zuciyarka. Wal yahdhar al mu'min min khada'i shaitan, kuma lallai ya zama wajibi ga mumini ya ji tsoron makircin shaitan. Wa huwa i'tiqadu dhalika mujmalan wa tarkuhu mufassala, shine mutun ya kudurta wannan a kumshe a cikin zuciya tai, kuma sai ya bashi rarrabe a cikin rayuwa. Ka yadda a cikin zuciya cewa hanyar Allah ita kaɗai ce hanya. Ka yadda a cikin zuciya cewa hanyar Annabi Muhammad ita kaɗai ce hanyar da ke kaiwa zuwa gaci a cikin rayuwa. Kuma a zahiri sai ka ƙi umarni da umarnin Allah, sai ka ƙi bin sunnar Annabi Muhammad. Anya ko shedan bai dare ka ba? Shedan ne ya dare ka a cikin rayuwa. Shi yasa ya zanto ka yadda fa cewa Alƙur'ani shine kaɗai littafin Allah da ya saukar ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su yi riko da shi, kuma sai ka san da cewa a cikin zuciya babu ƙarya a cikin shi, amma kuma baka aiki da Alƙur'anin. Ka yadda cewa Annabi Muhammad shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne shi, amma kuma sai zanto baka bin sunnar Annabi Muhammad. Kaga wannan babu ko shakka shedan ne yawai dare ka a cikin rayuwa. Fa inna akthara an-nas min al-murtaddin ya'taqiduna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-haqq wa inna ma khalafahu batil. Haƙiƙa mafi kafircin mutane daga cikin waɗanda suka yarda suka bi addinin Allah suna masu ƙudurta cewa lallai manzon Allah fa babu ko shakka yana akan gaskiya. Sun san Annabi Muhammad na akan gaskiya, sun san da cewa kawai sun ƙarya ce kawai ƙalibin manzon Allah, ƙin bin manzon Allah da suka yi, sun san kuskure ne.
Hasada ce ke cikin zukatansu, ba sa son bin wannan tafarkin na Annabi Muhammad, duk da sun san cewa mai gaskiya ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kwantar mai da hankali ya ce ka san da cewa fa su munafukai, su kafirai fa ba ƙaryatar da kai suke yi ba, kawai sun kasance suna musanta abin da Alƙur'ani ya zo da shi ne, suna musanta ayoyin Allah madaukakin sarki ne. Don haka kwantarwa Annabi Muhammad hankali bayan ya kiraye su sun ƙibin addinin Allah, ya yi wa'azi a ɓoye, ya yi wa'azi a bayyane, ya je garuruwa kala-kala sun ƙiya, sai Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsak.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa wai shin kai yanzu zaka halakar da kanka ne ya kai Muhammadu bisa ga hanyar su? Ka kiraye su sun ƙibi, ka musu wa'azi sun ƙiji, kakka je ka halakar da kanka ga baki ɗaya. Kuma irin wannan ma Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Zarhum.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa zai yawa wallahi zaka samu daga cikin kafirai waɗanda ba sa son addinin Allah, waɗanda ba sa kan tafarkin Allah, suke fatan da a ce sun kasance musulmai. To tunda dai kayi wa'azi sun kiji, zarhum ya akulu, ka bar su su ci, su sha, su ji daɗi, burace-buracen duniya ya lulluɓe su ya ruɗe su, wallahi da sannu za su sani. Me za su sani? Za su san narun talazza la yaslaha illa al-ashqa. Me za su sani? Za su san sa'ir, za su san jahannama, za su san azabar Allah a lokacin da malin zalimi na min hamimin wala shafi'in yuta'a. Azzalumai ba su da wani masoyi, ba su da wani mai tausayi, ba su da wani mataimaki da taimake su a gobe kiyama. Allah ka shirya da mu. Don haka fa idza jaa bima la tahwa anfusuhum fa kama qala ta'ala, idan har Annabi Muhammad ya zo da abin da rayukansu ba sa buƙata, su kafirai, su mushrikai, su waɗanda ba sa son bin sunnar Manzon Allah da Alƙur'anin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad, Allah ce fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulu. Wasu sashe daga cikinsu za su ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani, wasu fa duk annabin da aka kawo za su kama shi su yanka shi su mai yankan rago, in ji Allah Maɗaukakin sarki, saboda ƙyamar addinin Allah. Amma duk da haka bai sa mutum ya bar tafarkin Allah, ya daina roƙon Allah da ya shirin da shi akan shi dare da rana. Shi yasa a Sheikh Al-Imam Abubakar Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala ya ambaci irin wannan ma'anar a cikin littafin shi Aisar Tafasir li Kalamil Ali Kabir a mujallar na farko shafi na 16, yake ambata cewa at-tariqul mustaqim, as-siratul mustaqim huwa at-tariqul wadih, ita ce hanya wadda a baro-baro, fili da fili, hanya wadda za mu ambaci hanyar suwaye wadda Allah ya umarce mu da mu roƙe shi ya shiryar da mu akan ta dare da rana a cikin rayuwa, mu tsaya akan ta ɗoɗar a cikin rayuwa. Wanda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala shi ba ya ambaci wannan a cikin tafsirin suratul Fatiha a shafi na 78, wanda ba shi kaɗai ba, Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya ambaci irin wannan a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, wato tafsirin Alqur'anin shi ya ambaci irin wannan tafarkin. Wani tafarki ne wanda ba shi kaɗai ba, haka ma za ka tarar da shi a cikin wato tafsir na Sheikh Ahmad ibn Abdurrahman Al-Qasim a mujallar na farko shafi na 55 zuwa shafi na 56. Me yake ambatawa game da wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya magana, ya ce mumine su roƙe shi a kanta, su roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su wannan tafarkin, wannan hanyar? Wani tafarki ne? Wace hanya ce da ya zamto wajibi akan dukkanin muminai, dukkanin musulmai ya zamto sun dage suna roƙon Allah da Allah ya shiryar da su akan ta? Wace ce? Yake cewa faɗin Allah ihdinas siratal mustaqim a cikin wannan addu'ar mai daraja mai albarka. Ya Allah ka shigar da tafarki madaidaici.
Sai yake kawo cewa wannan tafarkin, wannan maganar, ai qala alhimna tariqal hadi wa huwa dinullahi alladhi la iwaja lahu, shine ya Allah ka muna ilhama ta bin hanya madaidaiciya mai shiryarwa, wanda shine addinin Allah, wanda babu karkata a cikin shi, kamar yadda Sheikhul Mufassirin wa jaddihim Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito a cikin tafsirin shi Al-Jami' al-Bayan an tawil ayil Qur'an. Haka ma daga Jabir, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici. Qala, sai ce huwal islam, shine addinin musulunci. Wa huwa awsa'u mimma bayna as-sama'i wal ard, kuma shi musulunci shi an mafi faɗi da yalwa fiye da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, kamar yadda Ibn Jarir ya ruwaito shi. Haka ma Abd bin Humayd ya ruwaito a cikin Al-Musnad, Al-Hakim ya inganta shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, wanda Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad, yake cewa faɗin Allah ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, ya ce huwa kitabullahi, shine littafin Allah. Ya Allah ka shigar da mu zuwa ga Alqur'ani, ya Allah ka shigar da mu hanyar Alqur'ani. Wanda akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce daga Nawas dan Sam'an, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce daga manzon Allah qala, ya ce daraballahu mathalan siratan mustaqima, Allah ya buga misalin hanya madaidaiciya, wa ala jambatay sirat suran fihima abwabun mufattahatun wa ala al-abwab sutur murkhatun wa ala bab as-sirat da'in yaqulu ya ayyuhan nas udkhulu as-sirata jami'an. Allah ya buga misalin hanya madaidaiciya, wanda bisa ga gefen wannan hanyar madaidaiciya akwai wasu ƙugiyoyi, akwai wasu ƙofofi da ya kasance an buɗe su. Akan waɗannan ƙofofin akwai wasu hanyoyi da ya kasance an buɗe su ma, waɗanda ya kasance suna akan wannan hanyar. To akan wannan hanyar, bayan ga ƙofofi guda biyu an sanya a gefen wannan hanyar, sai aka samu wani mai kira ya tsaya a tsakiyar wannan hanyar yana cewa ya ku mutane, ku shiga hanya gabaki ɗaya, wala ta'awaju, kada ku karkace. Sai aka samu kuma wani mai kira shi ma yana kira a saman wannan hanyar yana cewa fa idza arada al-insanu an yaftaha shay'a, shi ma yana kira ku shiga wannan hanyar madaidaiciya, kada ku karkace mata. To don haka idan mutum ya nufi an yaftaha shay'an min tilkal abwab, da ya buɗe wani abu daga cikin waɗannan ƙofofin da aka ɗora a gefen wannan hanyar, qala, sai ce wai hak, tir da kai, la taftah, kada ka buɗe komai cikin wannan ƙofar, fa innaka in taftah taljah, domin kai idan ka buɗe wannan ƙofar fa, to babu ko shakka za ka rusga ne a cikinta. To hanya fasiratu al-islam, hanyar ita ce musulunci, wadda ga ta an shimfiɗa ta, a gefanta aka sanya ƙofofi guda biyu, aka samu mai kira ya tsaya a tsakiyar ƙofar da saman ta yana kiran ya ku mutane ku shiga wannan hanyar, ya ku mutane ku bi wannan hanyar, kar ku karkace. To idan ka je ka buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin, anya ba kai kauɗi ba, yanzu ko da ka halaka, wa ya halakar da kai? Kai ne wanda ka halakar da kanka. Domin wannan mai kiran shine Allah, wannan mai kiran shine Annabi Muhammad, ku bi hanya ce. Kaga da ka saba umarnin Annabi Muhammad zaka halaka. Wasurani hududallah wal abwab al mufattaha maharim Allah. Waɗannan ƙugiyoyin guda biyu, ɗan hanyoyin da aka yi a tsakanin waɗannan ƙofofin guda biyu, su ne iyakokin Allah. Ƙofofin kuma da aka buɗe su ne ababen da Allah ya haramta. Wa dhalika da'i ala ra's sirat, shi ko wannan mai kira bisa ga kan wannan hanyar shine littafin Allah. Wanda ke kira bisa ga wannan hanyar shine wa'idullahi fi qalbi kulli muslim, mai wa'azi na Allah a cikin zuciyar kowane musulmi. ‘Yan uwa musulmi, babu ku shakka dukkanin al'umma suna buƙatar tsayuwa akan tafarki madaidaici wanda ke kai su zuwa ga samun rahama a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wannan tafarkin, ‘yan uwa musulmi, tafarki ne da muke buƙatar mu zauna a kan shi, Mu neme shi, mu roki Allah Maɗaukakin sarki da ya ban mu akan shi, mu roki Allah dare da rana tare da kudurtawa a cikin zuciya. Lallai tabbas shine tafarkin da duk mumini yake buƙatar ya zauna akan shi, wanda ke kai shi zuwa ga samun rahama. Wanda babu ko shakka al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Ma'alimut Tanzil, tafsiri na Alƙur'ani, a mujallar na farko shafi na 54, a inda yake bayani a cikin wannan mujalladin na farko shafi na 54, yana bayanin abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar, cikin wannan addu'ar, me Allah yake nufi da as-siratul mustaqim, me buƙatuwar mutane zuwa ga Siratul Mustaqim. Yace ai Allah na cewa ne ihdina, ya Allah ka shirye da ku, roki Allah ya shirye da ku, arshidna, ya Allah kai muna shirye suwa. Wanda aka samu Aliyu dan Abi Talib da Ubay bin Ka'ab, sahabban Annabi Muhammad, suka ce da Allah ya ce ku roƙe shi, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, ai thabbitna kama yuqalu lil qa'im qum hatta a'uda ilayk, ai dum ala ma anta alaihi, ya Allah ka tabbatar da mu kamar yadda ake ce ma mutum ka tabbata akan lamari cikin rayuwarka. Ma'ana Allah ka ɗaure zukatanmu kan tafarki na addini har mu haɗu da kai, domin ko idan aka rabu da musulunci fa tabbas an yi batan bakatantan a cikin rayuwa. Ya ce wa hadha du'a, wannan addu'a, minal mu'minina, tana daga cikin addu'ar da mu'minai suke yi ko da yaushe dare da rana, ma'a kaunihim alal hidaya, tare da kasancewar su bisa ga shirya. Bi ma'anar tathbit shine ma'anar tabbatuwa, wanda Allah ya gaya mana irin wannan a cikin Alƙur'ani a suratu Ibrahim, cewa duk wanda Allah bai tabbatar da shi ba akan shari'a, wallahi wurin mutuwa ba zai ji daɗi ba.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين.
Na'am. Allah ya ambata mana cewa
ويفعل الله ما يشاء.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa a cikin Alƙur'ani, a lokacin da bawa mumini ya zo wurin mutuwa, sa'an nan bawa kafiri shi ma ya zo wurin mutuwa, inda sa'atul rahil wa sa'atul ihtidar, a lokacin da kwanakinka sun kare a cikin duniya, mala'iku sun zo sun kewaye ka, ba ka ganin kowa da komai sai su ga baki ɗaya. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
من حبل
Allah ya ce mu an mafi kusa gare shi fiye da wannan jijiyar taimakon lahira.
نحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Mu an mafi kusa gare shi, ina ma da a ce kuna gani, alhali ba ku gani. A wannan halin mutum shi kaɗai ya san abin da yake ji. To a lokacin ne fa idan ka mutu akan imani to ka mutu akan imani. Idan ka mutu akan imani to wallahi sai gidan aljanna. Idan ka mutu akan kafirci wallahi sai gidan wuta. To Allah zai taimaki muminai, zai ba su dama faɗin kalimatu shahada wadda Annabi Muhammad ya ce a cikin hadisi ingantacce, man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance magana ta ta ƙarshe a gidan duniya ita ce la ilaha illallah, to ya shiga gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. To sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Allah yana tabbatar da waɗannan da suka yi imani da magana tabbatacciya fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Kaga inda sa'atul ihtidar, a wurin barin duniya kenan. Haka ma da ranar alkiyama duka Allah zai tabbatar da su. A cikin kabari Allah zai taimake su su karɓa tambayoyi. A gaban Allah, a lokacin da Allah ya keɓance da dukkanin wani mutum da ke cikin duniya, nan ma Allah zai ba su ikon karɓa dukkanin tambayoyi da zai musu gabaki ɗaya. Wa bi ma'ana talabu mazidil hidaya, kana neman ƙarin shirya ne. Li'anna al-aqaf wal hidayat min Allah ta'ala la tatanaha ala madhhab ahli sunnah as-sirat wa sirat bis-sin. Wanda babu ko shakka shiriya da mu'mine ke nema daga wurin Allah ita ce shiriya ta bin tafarkin Annabi Muhammad, ta bin tafarkin ahli sunna wal jama'a. Shine abin da ake nema a wurin dukkanin mu'minai. Wanda as-siratul mustaqim, kamar yadda Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda da su da mahaifanninsu, suka ce huwal islam, shine musulunci.
Huwa qawlu Muqatil, shine magana ta Muqatil. Haka ma dan Mas'ud ya ce, Allah ya ƙara mai yadda, huwa alquran, shine alqur'ani. Allah ka shigar da mu tafarki alqur'ani, Allah ka shigar da mu tafarki na sunnar Annabi Muhammad, Allah ka shigar da mu tafarki na mu'minai. Shi kake roƙon Allah dare da rana. Dan uwa musulmi, ashe me ake nema a wurinka? Wannan tafarkin na alqur'ani, ka tsaya kan shi ka nemi ilimin alqur'ani, ka tabbata lallai ka iya karatun alqur'ani, saboda Annabi Muhammad ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce: wal qur'ana hujjatun laka aw alayka. Shi fa qur'ani hujja ce gare ka na kai karatun shi, dole ka nemi ilimin shi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Allah ya ce littafi ne da muka saukan maka mai albarka, kuma ba don komai muka saukan ma da shi ba sai don ka fahimci abin da ke cikin shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To kana buƙatar ka koyi ilimin alƙur'ani, dole ne wannan, ka iya karatun shi. Sa'an nan kuma au alaika, ko kuma ya zamto hujja ta bala'i, ta musiba akan ka gobe kiyama, li'annaka qara'atahu walakin ma amilta bihi, domin ka karanta shi amma baka yi aiki da shi ba. Ka tambayi kanka, shin ka iya karatun alƙur'ani? Ka tsaya ka nemi karatun alƙur'ani ka iya shi wannan fa, domin ita ce hanyar da ake samun kaiwa zuwa ga Allah, hanya ta tara lada mai ɗimbin yawa a nan duniya don tsira a gobe kiyama. Sannan ƙur'ani waraka ce, shari'a ce, hanyar nasara ce, hanyar tsira ce a cikin rayuwa. Samun ɗaukaka a gidan duniya da lahira duk yana tattara a cikin karatun alƙur'ani da kuma aiki da shi, kamar yadda Annabi Muhammad yake ambatawa a cikin hadisi ingantacce: inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwama wa yad'u bihi akharin. Allah madaukakin sarki yana ɗaukaka wasu mutane a dalilin alƙur'ani, kuma Allah yana ƙasƙanta wasu mutane a dalilin sun ba alƙur'ani. So ka tsaya kan lamarin alƙur'ani, ka yi karatun shi. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayyanar da saukar rahamar Allah da kewarewar mala'ikun Allah da saukar nutsuwa a duk inda ake karatun alƙur'ani, a duk inda ake tafsirin alƙur'ani, a duk inda ake fashin baki game da ayoyin alƙur'ani. Bisa ga faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballahi illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man inda. Ba za a taɓa samun wasu mutane su tattaru a cikin wani ɗaki ba, wani gida daga cikin gidajen Allah, ɗakunan Allah, suna karatun littafin Allah, suna darasin shi tsakaninsu, sai face nutsuwa ta sauka a gare su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Rahama za ta lulluɓe su, mala'ikun Allah za su kewaye su, sa'annan Allah zai ambace su a cikin mutanen da ke a wurinsa. Wani hadisi Annabi Muhammad yake cewa, hadithul qudusi, wanda inna lillahi sayyahin, mala'ika sayyahin ya ɗufuna fil ard. Allah yana da wasu mala'iku da ke yawo a cikin doron ƙasa, suna yawo lungu da saƙo, gidaje, kwanoni na duniya ga baki ɗaya. Yaltamisuna majlisa ahli dhikr, hilqat dhikr, suna neman ina ne ake ambaton Allah, ina ne ake karatun alqur'ani, ina ne ake tafsirin alqur'ani, ina ne ake karantar da sunnar Annabi Muhammad. Idan sun zo a wurin za su kewaye su, sai su ce: halummu ila hajatikum, ku kawo bukatocinku ga baki ɗaya kai zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai masu magana a wannan halin, ya ce: wai shin me bayina suke roƙo ne da har suka taru a wannan wurin, suka ƙi zuwa kasuwa, suka ƙi zuwa wurin iyalinsu, suka baro iyali suka zo masallaci karatu na alƙur'ani, suka je makarantun ne wurin karatun addinin musulunci, wai me suke nema ne? Sai mala'iku su ce ma Allah: ya Allah, suna neman aljanna ne. Sai Allah ce: shin sun ga aljannan ne? Sai mala'iku su ce: Allah, ba su ganta ba. Sai Allah ce: to ina da a ce sun ga aljanna? Sai mala'iku su ce ma Allah: wallahi da sun ƙara godiya gare ka, da sun ƙara yabonka, da sun ƙara zikiri gare ka, da sun ƙara darajarta ka ya rabbal alamin. Sa'annan Allah ya tambaye su, me suke nema tsari ne daga gare ni har suka zauna a wannan wurin suna ambaton Allah, suna sauraron tafsirin alqur'ani, suna karatun littattafan addinin musulunci? Me suke tsoro? Sai su ce ma ya Allah, suna jin tsoron azabar ka ne, suna jin tsoron wuta ne. Sai Allah ya ce: fa har ra'auha, shin ko sun ga wutan ne? Sai su ce: ya Allah, wallahi ba su ganta ba.
Sai Allah ya ce to ya ne da a ce sun ga wutar? Sai su ce ma Allah wallahi da sun ƙara tasbihi gare ka, da sun ƙara kaza gare ka, da sun ƙara bauta maka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ina mai shaidar da ku cewa anni qad ghafartu lahum, ni wallahi na gafarta musu gabaki ɗaya. Sai a ce ya Allah wa fihim man laysa minhum fa, cikin su akwai wanda bai ciki, akwai wanda caji ya zusa cikin masallaci, akwai wanda babu abin da ya kawo shi illa sata takalman bayan Allah, akwai wanda babu abin da ya kawo shi illa yankan aljihun mutane masu sauraron tafsiri, ba abin da ya kawo shi in ba wannan ba. Sai Allah ya ce dai har shi an gafarta mishi, har da shi karin kan sha shiga cikin wannan falalar fa. Kaga ashe dai zuwa wurin karatun addini akwai falala sosai, baka tashi haka nan. Wata riwaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Allah yake cewa a wannan halin qumu maghfuran lakum. Ba nan kaɗai ba, lokacin da za a ƙara tafsiri, lokacin da zaka je islamiyya, lokacin da zaka je islamiyya karatun addini, ba za ka tashi ba sai face ka tashi duka an gafarta maka zunubanka. Sannan kuma Annabi Muhammad ya ce Allah ya ce wa buddilat sayyi'atukum hasanat, duka miyagun ayyukanku, duka zunubanku, duka laifukanku ga baki ɗaya an mai da su zuwa kyawawan ayyuka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmi, akwai alkhairai sosai zuwa neman ilimin addinin Allah. Wallahi babu shaƙi cikin duniya kamar wanda ya zauna baya neman ilimin addinin Allah. La ya ta'allamu, shi dai bai koyon, bai zuwa koyon, sannan bai bari a koya, bai bari a isar da wa'azin gabaki ɗaya. Wannan min ashqal khalqi fi dunya tahta adimis sama, yana daga cikin 'yan tsiya, 'yan hasara a cikin doron ƙasa. Idan baka taimaka an yada addinin Allah ba ko ka neme shi, dan me zaka shiga kai faɗa da addinin Allah ko masu yada shi? Dan haka tafarki madaidaici muna nema ƴan uwa musulmi. Shi yasa Allah ya ambata muna bayan Allah na kirki masu samun gidan aljanna, masu samun tsira, su ne waɗanda ke kan siratul mustaqim. Allah ya ce fi buyutin adina Allahu a suratul Nur.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله.
Rijalun. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna a cikin waɗannan ayoyin cewa a cikin wasu gidaje, wasu ɗakuna da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a bauta mashi, a tsarkake shi a cikin waɗannan gidajen, a cikin safiya da rana, a cikin yammaci da kuma safiya. Allah ya ce rijalun, suwaye suke tsarkake Allah a cikin ɗakunan gidajen? Wasu irin mazaje ne. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Saye da siyarwa, kasuwanci ko iyali ko duniya ko lamarin kuɗi baya shagaltar da su game da addinin Allah, baya shagaltar da su game da sallah, baya shagaltar da su game da tsaida dokokin Allah, tsaida sunnar Annabi Muhammad. Kaga waɗannan suke kan siratul mustaqim. Ashe ko me Allah zai musu cikin rayuwa? Ai ko tabbas idan sun dawwama a cikin wannan, duk da cewa Allah ya bayyana muna me yasa suke wannan, ya khafuna yawman.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Me yasa suke bautar Allah suka daina kasuwanci? Me yasa suke bautar Allah suka ƙyale shaguna suka zo neman ilimin addinin Allah? Idan an ƙare su koma don su samu rabon duniya, suna yi ne don jin tsoron wunin da zukata suke kaririya a gaban Allah, wunin da zukata ke shiga firgici a dalilin Allah Maɗaukakin sarki. Don wannan ne kawai shi yasa Allah ya gaya mana cewa su mutanen ƙarshen duniya himmarsu ba lahirin bace mafi yawancinsu. Shi yasa babu waɗanda za su fi yawa a cikin wuta gobe ƙiyama kamar mutanen ƙarshen duniya. Kamar mutanen ƙarshen duniya. Wannan ya inganta a hadisan Annabi Muhammad, kuma ya inganta a cikin Alƙur'ani. Wanda misali hadisin Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, Annabi Muhammad yake cewa duniya ta ba da baya, babu abin da mutane suka ƙara ga addinin Allah illa bu'ida, sifa ce nisanta.
Nisantar addinin Allah ake ta zukata, nisantar addinin Allah ake ta hankula, nisantar addinin Allah ake ta hanyar ibada. Ka dubi wannan Ramadan ɗin, ayyukan alkhairi sun karanta a cikin shi. Ka duba yadda shaidan ke cin ribantar zuciyarka dare da rana. Kai ka san Ramadanin da aka wuce da wanda ake cikin shi yanzu, wallahi yanayinka na bautar Allah ya canza sosai. Yanayin da kake ba Alƙur'ani a can farko ya sha bamban da yanzu. Yanayin da kake samun damar samun khushu'i a cikin tarawih ya sha bamban yanzu. Yanayin da kake samun damar ka keɓance kana ta istighfari ya sha bamban da yanzu. Shi yasa Allah ya ce game da lamarin aljanna, bayan ya ambata muna mataki-mataki, ƙungiyoyi-ƙungiyoyi na mutane waɗanda ke aiki don gobe kiyama don samun gidan aljanna, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan halin: wasabiquna sabiquna.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم
Na'am. Na'am.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين
Na'am. Akan me?
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa masu tsere dai su ne masu tsere, waɗanda a duk lokacin da aka yi kira zuwa ga aikin alkhairi, zuwa ga Siratul Mustaqim, zuwa ga godabe madaidaici, godabin Alƙur'ani na addinin Allah na sunnar Annabi Muhammad, za ka gansu tsere-tsere suke, in ji Allah Maɗaukakin sarki. As-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun, waɗannan su ne ake kusantarwa zuwa ga Allah. A ina ake kusantar da su? Fi jannatin na'im, a cikin wasu aljannoni na ni'ima, waɗanda Allah ya ambaci abubuwan da ke cikinsu. Allah ya ambaci akwai maremari cikin gidan aljanna na zuma, na tataccen nono, wannan fa, na giya, na mai duka Allah ya ambata gabaki da suwa aka matattali su ne waɗanda ke kan Siratul Mustaqim, tafarki madaidaici, sun tsaya ɗoɗar kan bautar Allah. Allah ya ambata cewa wasu jama'a ne masu yawa a cikin jama'a farko, amma kaɗan ne daga cikin jama'a ƙarshe, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu bi tafarki na gaskiya. ‘Yan uwa musulmi, muna neman wannan tafarkin na gaskiya. Wanne ne tafarki ake buƙata? Mu tsaya ɗoɗar kan lamarin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Annabi ya gaya mana cewa samun cin nasara a nan duniya da gobe kiyama suna kan bin ababe ne guda biyu: bin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Ka zanto tafarki kan tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, dan babu wani Siratul Mustaqim a duk duniya a halin da ake ciki a jiya da yau kamar Ahlus sunna wal jama'a, kamar tafarkin Ahlus sunna wal jama'a. Shine tafarkin da babu hayaniya a cikin shi, tafarkin da babu zagin mutane a cikin shi, tafarkin da babu aibanta mutane a cikin shi, tafarkin da babu kafirta mutane a cikin shi. Tafarki ne mai saukin bi, tafarki ne da Allah ya tsara Alƙur'ani a kan shi, Annabi Muhammad ya koyar da al'ummar duniya a kan shi, ana karanta sunna ila qiyamis sa'a, har zuwa tsayuwar tashin alƙiyama. Wanda ya kamata ni in zamto a kan shi, kai ma ka zamto a kan shi. Wanda Allah ya gaya muna wannan tafarkin har wa yau cikin shi akwai son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai shi wannan fa, wanda mahabbatun nabiyyi min al-imani, son Annabi Muhammad yana daga cikin imani. Shi ko so na manzon Allah ba furtawa ne kaɗai ake a baki ba, a'a, aiki ne ake yi. Wani irin aiki za a yi ya nuni akan cewa kana son manzon Allah? Wace alama ce ke nuni akan cewa kina son manzon Allah, kana son manzon Allah? Allah ya ambata mana a cikin surata Ali Imran, a inda Allah yake cewa: qul in kuntum
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce musu idan kun kasance kuna son Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wanda sababin nuzuli hadhihi al-aya, Kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a cikin Tafsirul Qur'an al-Azim, haka ma da Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, da Al-Hafiz al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil, da irin su Azim Abadi a cikin Basair Dhawi Tamyiz. Malaman sunna da yawa cewa anna unasan da'aw mahabbatan nabi, wasu mutane ne aka samu suka yi iddi'a'in son manzon Allah, sai Allah ya jarabce su. Shi yasa malaman tafsiri ke ma wannan ayat take da ayatul mahabba ko ayatul tila, aya ta wato jarrabawa ga waɗanda suka ce suna son manzon Allah, waɗanda suke son su bi tafarkin nan madaidaici. Sai Allah ya jarabce su, ya tuhumce su, Allah ya tura musu ƙalubale, ya ce in dai har kuna son manzon Allah to ya za ku yi? Ku bi ni, ku bi Allah, ku bi manzon Allah ta hanyar aiki da dukkanin abin da Allah ya faɗi ko manzon Allah. Wannan min alamati mahabbatin nabi, yana daga cikin alamar son annabi Muhammad. Allah zai gafarta muku zunubanku, Allah zai sanya ku gidan aljanna, Allah zai bakku kan wannan tafarkin madaidaici dotsar ila qiyamis sa'a, har zuwa ranar alkiyama. Shi yasa ka ce kana son manzon Allah amma baka bin sunnar Manzon Allah, babu ku shakka wannan kana yaudarar kanka ne. Ka ce kana son Allah amma kana sabawa Allah, babu ko shakka wannan kana yaudarar kanka ne. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ta'asul ilaha wa anta tuzhiru hibbahu fala amri inna hadha fil qiyas badi'u law kana hibbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba lil muhibbi muti'u. Kana sabawa Allah sa'an nan ka dinga cewa kai kana son Allah, wannan babu ko shakka idan aka auna da qiyasi an san wannan kagaggen abu ne, shirme ne kawai. Domin da son ka na gaskiya ne ga Allah ko manzon Allah da ka musu biyayya. Domin idan kana son mutum, alamu shine zaka dinga aiki da dukkanin abin da ya baka, zaka dinga aiki da dukkanin umarnin da ya baka. Wannan shine alama ta son manzon Allah. Yan uwa musulmi, as-siratul mustaqim, duk wani mutum yana buƙatar wannan tafarkin a cikin rayuwa. Wannan ayar mai take fa'idantar da mu mafi girma, tana fa'idantar da mu muhimmancin neman shiriya daga wurin Allah madaukakin sarki. Saboda in lam yahdika Allah, idan Allah bai shigar da kai ba, to ba za ka taɓa samun wanda ke shigar da kai ba a doron duniya. Ba wanda yake iya shigar da kai. Shiriya tana hannun Allah madaukakin sarki, shi ke shigar da bayan shi tafarki madaidaici. Shi yasa zaka tarar da Allah yake ta kiran bayi da su nemi shari'a ta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance jagora abin koyi wurin neman shari'a ta Allah madaukakin sarki a cikin sunna ce. Zaka tarar da wallahi ba mai iya rayuwa a cikin duniya ba tare da shari'a ta Allah ba. Idan Allah ya shirya da kai to ba za ka taɓa samun wanda zai batar da kai ba. Idan kana kan tafarkin shari'a, babu halaka a cikin rayuwarka, babu kunci a cikin rayuwarka, babu tozarta a cikin rayuwarka. Shari'ar nan za ta ma jagoranci har ka samu gidan aljanna. Kamar yadda malamai ke cewa la rahata lil mu'min, babu wani hutu ga mu'mini illa inda awwal qadamin yad'uha fil janna, sai a lokacin da ya ɗora kafar shi a cikin gidan aljanna, to fa a lokacin ne ka samu hutu. Amma wallahi idan kana gidan duniya babu hutu gare ka. Ibada ce dare da rana, aiki za ku yi, i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaib wash shahada. Ku yi aiki ake so, Allah ya gani ya yaba, Allah ya karɓa muku, Annabi Muhammad ma ya gani a lokacin da yake raye, haka ma bayan Allah su gani, kuma ya zamto zuciyarku Allah ne kaɗai ke cikinta. Don haka insha Allah ta'ala zuwa gobe idan Allah ya kai mana rai za mu yi bayanin wanne tafarki ne Allah ya ce mu roƙe shi mu shigar da mu, tafarkin su waye? Shin tafarkin ahlus sunna ne ko tafarkin yan bid'a ne? Shin tafarkin musulunci ne ko tafarkin kafirci ne? Shin tafarkin aljanna ne ko tafarkin wuta ne? Wani tafarki ne ya kamata mu zauna akan sha'anin duniya don mu samu rabauta a gobe kiyama? Wace aqida ya kamata ka zauna a kanta?
Wani tsari ya kamata ka bi a cikin rayuwa don samun rabota a gobe kiyama? Duka bi idnillahi ta'ala a gobe za mu jiya bisa ga ɗauko ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, hadisan Annabi Muhammad, zantukan malamai da shirarwa a cikin wannan. Ya Allah ka shirya da mu, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ya hayyu ya qayyum ya ghafir adh-dhanbi wa qabil at-tawbi shadid al-iqabi dhit-tawl ya mujib al-mudtarra idha da'ahu ya rabbal alamin ya kashif al-hamm wal gham ya rabbana ya rabbana wa rabb kulli shay subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka biya dukkan bukatun mu na alkhairi. Ya Allah ka taimake mu a cikin rayuwa, ka sa albarka a cikin dukkanin lamuran. Ya Allah iyayenmu Allah ka ƙara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya daga cikinsu Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka sa mu wanye da su a cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah ka sa mu da su makoma mu ta kasance a gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin jihar Sokoto da ƙauyukan Sokoto. Allah ka ba mu aminci da natsuwa a cikin wannan unguwar ta gidan Dilo. Ya Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Masu kula da wannan karatun Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka da zaka yanta daga wuta a cikin wannan watan na Ramadan. Ya Allah ka karɓi dukkanin ayyukanmu. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah duk kuncin da yake damun mu a cikin zukata ka san shi. Ya Allah ka tafe mana da shi. Ya Allah, ya Allah ka hurhura mana da farin ciki a maimakon wannan kuncin ya rabbal alamin. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin lamuranmu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.